Bayan mun fara da sunan Allah mai rahma mai jin kai, muka yi salati da sallama zuwa ga annabinmu Annabi Muhammad tare da alayensa salkaku. Bayan Allah, ina makaina, ina yi ma dukkanmu baki ɗaya wasinci da tsoron Allah, kuma mu kasance a kowane lokaci muna yi ma al'amuranmu tsari. Muna cikin karatu game da ababen da idan mutum ya aikata zai zama mai magani na fidda shi cikin wani hali na damuwa, na kunci, na masu wanda yake ciki. Mun kai zuwa ga farko istighfari wanda yake mun yi magana, ko kuwa na ce na biyu istighfari wanda muka yi magana a kansa. Bayan na farko shine kyautata zato da Allah da yakini mai kyau da Allah. Sannan idan muka zo na biyu, waɗansu ayyuka ne da waɗansu zikiri-zikiri. Zikirin na farkonta ita ce istighfari. Na biyunta alhauƙala, wanda maluma ke ce mai alhauƙala, yani la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An samu hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya Sufyan, idza hadanaka amrun min sultan aw ghairihi فأكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها مفتاح الفرج وكنز من كنوز الجنة. Wai ya kai Sufyan, idan wani al'amari na daga sultan, na daga sarki, ko kuwa wani daban ya bata maka rai, ka yawaita fadinwa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wai ka yawaita faɗin wannan abin, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fa innaha, domin fadiwal alhauqala, miftahul faraj, makullin mabudi ne, yani faraji, wa kanzun. Wannan la haula wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim kanz, abu ne mai sa'a, min kunuzil janna, a cikin ababai masu tsada na aljanna. Sannan na uku, at-tahlil. An al-imam as-sadiq, an samu hadisi daga Imam as-sadiq yana cewa alaihi salam, wa ajibtu liman igtamma kaifa la yafza'u ila qawlihi ta'ala. Wa ina mamakin wanda ya samu kansa a cikin kunci da masuwa, me ke hana shi baya gaggawa zuwa ga fadiwa Allah madaukacin sarki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? Me ke hana shi baya gaggawa zuwa ga wannan aya? Fa inni, Imamu Sadiq ya ce, wai ni sami'tu, na ji Allah, na ji daga Allah azza wa jal. Idan muka ce sami'tu Allah, na ji Allah, wani ya ce a ai shi ya wannan na ga Imamu Sadiq ya zama mai, ya zama ba annabi, shi ma ya ji daga Allah. Ko ke ma ka ji, amma kai ne ba ka yaki da shi ba. Duk mai karanta Alkur'ani ya ji wannan aya. Idan ka karanta, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Me Allah ya ce? Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Zaidan shi ya ce ya ji Allah, batun ayan nan yake yi cewa wai sami'tu, wai na ji Allah ya kulu, yana fadiwa bi aqabiha, bayan wannan aya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Naji Allah na fadiwa bayan wannan aya, me yake fadiwa? Fastajabna, ce muka ansa kiransa, ce muka ansa mai kiransa, wa najjaynahu, sannan muka siratar da shi, min al-ghammi, daga wannan damuwan da kuncin da yake ciki da masuwan da yake ciki, wa kadhalika nunjil mu'minin, haka kuma za mu siratar da mu'minai idan suka bi kan wannan hanya. Ce sa Imamu Sadiq ya ce yana mamaki, kana cikin wani damuwa, cikin wani masuwa, kana gan babu mafita, me ke hana ka ka koma zuwa ga wannan aya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin? Tajriba, idan maluma suka ce wai mujarrab, an jarraba kuma aka gani ina aiki, ko ba haka ba? Ka mai da shi zikirinka bayan kowane sallan asubahi. A mazhab Ahlul Bait muna da addu'an da taqibatu salatu subh wanda ake yi: bismillah wa sallallahu ala Muhammadin wa ali wa ufawwidu amri ila Allah, har yazo ya kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghamm wa kadhalika nunji al-mu'minin, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbi Allah. Yana dan so haka kere ka kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mujarrab ne, bayan ka gama sallah, idan kai ba mai tashi dare yana nafilfili ba ne, bayan ka gama sallah ka yi sajdatu shukur, ka yi sujjada na godiya Allah madaukakin sarki. Sallanka na ƙarshe na dare, in sallar lishani, in shafa'i da wutiri ne, kamin kai bacci, in ka je wannan sujjadan, kai ma manzon Allah salati ka gama, kai ma Allah godiya ka gama, in ka iya kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin so 40, in ka iya ka yi so 100, sannan ka tashi a sujjada. Da safe kuma idan ka gama sallah subahi, kai taqibatu salat, addu'o'in da ake yin bayan sallah. Idan kai ba mai yin addu'o'i ba ne, domin yawancin zangannan mu da an gama sallah no an tashi an fita masallaci kenan. Lokacin da Allah kuma ya fi karɓan lokaci mai kyau na addu'a shine bayan sallah. Bayan ka gama sallah, kai mai kai addu'a. Ina tunawa babana, Allah ya jin kansa, Allah ya sa ya huta. Idan na yi sallah na tashi zan wuce, sai ce mini: fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Haka yake gaya mini, wai idan ka gama ka tabbatu ka sama, wa ila rabbika farghab, zuwa ga Ubangijinka ka nemi abin da kake marmarinsa. Kace mini zama ka yi addu'a. Kasan babanninmu na da ba su wasa da zikiri. Mu yaran da muka tashi muka kana zikiri kuma bana ga alamun kuɗi.
And it's a waste of time. Mu dai kuɗi muke nema, kuma ba mu ga alaman kuɗin tare da su. Amma she daga baya ka zo kana girma, ka fahimci cewa kama duniyan ba dukkan sani kuɗi ba. Rayuwar duniyan, ubana na ce mini wai daɗin kuɗin duniya ka gama duniya lafiya, kai da Allah lafiya. Wai daɗin kuɗin duniya kenan, arzikin duniya kenan. Ka gama duniya kana nan musulmi mu'mini lafiya, ba ka kau ka bar addinin musulunci ba, kana kan musulunci, Allah ya ɗauke ka. Kisa shi wannan haukalan yana da kyau sosai. Sannan kuma Imamu Sadiq na ce yaquluha lailata juma'a idza faraga min salati al-maktuba min al-asha al-akhir. Wai ya faɗi wannan la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim daren juma'a idan ya gama, kaman jiya da dare idan ya gama sallar me sallar isha. Sannan akwai waɗansu ayyukan da mutum ke yi, ko ayyukan da idan mutum ya yi yana iya fidda shi cikin kunci da cikin masuwa da damuwa. Na farko, annazafa, ka sabtata kanka. Akwai hadisan manzo Allah da dama wanda ke ce mana spider web, kusan spider web gidan ankabut, wai yana cikin gida yana iya kawo talauci. Spider web, wani ce a yan kuɗi ma gidajensu akwai me, akwai spider web, amma suna da kuɗi. Fahimtar shi da wadata da kuɗi wani abu daban ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wai an-nadhafatu min al-iman, mutum ya sabtata kansa yana cikin imani. Gashi manzo Allah na cewa wai ghaslu thiyabi yuzhibu bil hammi wal huzn. Wai wanke riga, ka wanke riganka, ka sabtata riganka, yana tafiyar da bacin rai da kunci da damuwa. Psychologically an tabbatar da wannan. Ka nemi wanda yake ya zama a psychologist, psychologically an tabbatar da wannan. Sabta, ka sa riga mai kyau. Psychologically sun gaya ma hatta colours da kake gani, akwai wani colour kaka paint cikin ɗakin kwananka, yana kawo maka damuwa ne da kunci. Sannan na biyu, at-tib. عن النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: الريح الطيبة تشد القلب. الطيب يعني tulari. Lokacin da mutum zai ji kanshin abu, wani iska mai kanshi, babu wari a ciki, wata shuddul qalb, tana tabbatar ko kuwa tana ƙarfafa zuciyar mutum, yani tana bar zuciyar mutum na cikin wani kwanciyar hankali, babu damuwa a ciki. Sannan wai ghaslur ra'as, wanke kai. Man wajada hamman fala yadri ma huwa falyaghsil ra'sa. Duk wanda ya samu kansa cikin wani hali na damuwa, na bacin rai, fala yadri ma huwa, bai san me ya kawo wannan ba, wai falyaghsil ra'sa. Manzo Allah baya karya fa, wallahi manzo Allah baya karya. Sai dai wanda ya ce manzo Allah ya faɗi yayi ƙarya, amma manzo Allah baya mai baya ƙarya. Wannan batun wanke kai, muna nan ƙasar na Ghana, idan mutum ya yi hushi, ya damu, ya zama sha zuba ruwa kanshi. Ina ka samu wannan? Wai ku zuba mai ruwa kanshi, ya so hankalin shi ya yi ya kwanta. Ai hushin nan wani nau'i ne na damuwa da ya same shi, ta sa ya yi wannan mai ya hasala.
Ya yi hushi, ransa ya ɓace, hammin nan kenan. Manzo Allah wai falyaghsil ra'sa, ya wanke kansa. Sannan abinci, akwai waɗansu abincin da mutum ke ci yana da wani tasiri cikin mizajin shi, yana da wani impact cikin yadda yake feel, daily routine shi, yadda yake feel. Waɗansu abincin da mutum ke ci, wanda yake Allah ya yarda mun nemi wani lokaci mai kyau mun zance kan wannan ababa. Akwai waɗansu abincin da mutum idan ya ci yana yawaita cin, musamman ma'aurata, yana yawaita cin wannan har ya samu saduwa da matansa. Hadisai na gwadawa ga abin da za a samu, yaro ne ga abin da za a samu tare da yaro, in kaza ne ga abin da za a samu tare da yaro. Wani ya ce ina waɗanga ya fito, ina kaza ya fito. Yanzu medically, physically, medical suna prove, suna tabbatar mana da wannan. Ba ka ga mai juna biyu sai a ce mai kata ciwon, kata ciwon, kata ciwon, kata ciwon. Inda ba ta da juna biyu ana bar tana ci ko ba ta ci? Yanzu sai a ce mata kata ci, domin yana da wani negative impact kan abin da ke cikin mai cikinta. Sannan namiji, kar ya ciwon, kar ya ciwon. Akwai wani abinci ka ci yana da negative impact zuwa ga sperminka, wanda zai tasiri cikin abin da za ka haifa na daga ɗa ko kuwa diya mai diya mace. Allah ya sa mu dace, Allah ya katarte mu gaba ɗaya, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya a cikin zartuttukan mu. Yanda muka daidaita, Allah ya sa mana mizani. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mu sani, Allah ya mana afuwan. Marigayin mu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Mu kuma da muka saura, idan namu lokaci yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.